Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga mu ga Idris Umar Ɓarewa, sarkin yaƙin masu harkar da wasan damben gargajiya na Najeriya gabaki ɗaya. Filin wasa na Alaba Ragon jihar Lagos muna tare da shi a wani lokaci. Ciyaman, me za a gaya masu kallo da sauraro?
Abin da zan gaya wa masoya, yau gani ga 'yar mage.
Na'am.
Kowa ya san 'yar mage nawa ne. Yau kuma Allah ya haɗa mu da shi saboda kwanaki ya ɗan samu rashin lafiya. Alhamdulillah, kuma sauƙi ya zo yanzu. Inda na sa masa dambe da shi da Garkuwar Kurma, dambe ₦1 ₦200,000. A yanzu kuma ya amince da cewa wannan sati ranar 11 ga watan wannan watan Agusta za a yi wannan wasa tsakanin Garkuwar Kurma da 'yar mage. Kuma ina son gani gashi saboda ya alƙawari wa 'yan kallo, ya tabbata kuma zai zo.
To ai kafin zo.
Na yi rashin lafiya sosai. Kowa ya kalla ya san na canza.
'Yan mage.
An ƙara ma ruwa guda takwas. Ku ya wuri. Insha Allah wannan satin za mu yi damben.
Wasu na ganin 'yan mage ɓanɓarewa yana ƙaunar ku wajen sa muku kuɗi manya a lokaci ɗaya a buge a kwashe.
Ai shi ya Ina ɗan
Amma sai ku rinka karya magana. A wannan karan wani tabbaci zaka ba wa 'yan kallo cewa lalle zaka zo wannan wasa?
Kallon maraba dama na.
Insha Allah, Allah ya duniya dan ban zan ba ku Garkuwar Kurma ranar Lahadi. Idan ma'aikin Allah.
To bari ma a kirawo Garkuwar Kurma.
Yanzu Idris Ɓanɓarewa, wannan dambe ba karaman dambe bane. Ba karaman dambe bane. A nawa ka sake ɗin wannan wasa?
A ₦1,500.
Ba za a kai shi 2,000 ba?
A'a, ₦1,500.
An sa shi haka domin kowa ya samu damar shiga kenan.
Ai yanayi na ƙarancin kuɗi da kuma rayuwa.
To muna godiya. Ka buga dambe da Manu, wanda ƙarshen wasan mun ga har hawaye ka fidda kana kuka. Me yasa ka wannan hawayen?
Saboda daga can wajen jet ɗin masu rubutowa su suka ɗan yi mistake. Ni na winner. Amma sai aka yi mistake wajen ba da takarda, sai aka ba da mani ya winner. To da aka ba shi winner, ni kuma nan a kuka ya zo ma. To na wani kuka ya kuma aka ce mai tsaya bari a diba. Sai aka diba aka ce mistake aka ni na winner.
Ba ka ganin tun a turmin farko ka fita har sau biyu ne ko zuwa uku? Wannan ba zai sa ka rashin nasara ba?
Ta bi nai. Amma kuma in ka diba tun da aka fara ya samu so wajen so suka so ɗaya.
Abokan wasan ka suna cewa kana fita ka rinka rawul. Me yasa baka ɗauki shawarar su a lokacin ba?
Ina rawul. Ba in ɗaukar shawara ne, ka san duk wanda ya jinya. Dole he komi ya canza. Ka taɓa ganin ana nan Warriors na tsallaka layi?
A'a.
To jinya ne sosai, ban lafiya yanzu haka ana dan ban masassara ne.
Yanzu ke ce ma da zazzaɓi ka fara buga damban.
Kai, ina lahiya lau na fara buga damban nan.
Fa ake yi da kai fa.
Ya tambayar ka ne.
Ba ka lafiya.
Masassara nake da an mai gida ce amma allura. Zazzabi an ce amma allura, na ce a bace an ga na gama da.
Yanzu misali ka zo wasan ƙarshe, ya kake tunanin wasan ƙarshe?
Gashi na yi wasan ƙarshe kuma na yi
A'a, wai wanda za a ba da miliyan 1 ko da babur.
Insha Allah
Duk gaba ɗaya don Allah da kuma
Insha Allah za mu ci.
To kai shi aban kai ma ka zo wasan ƙarshe. Ga ya da wa za ka yi wasan ƙarshe?
Ni ne Dogon Messi ne bai.
Kai Dogon Messin da baya daga arewa kafa, kana ganin zai daga ma kafa kai? Kuma ka tuna karan bata da kuka da shi a Kano.
Wannan to karan bata waye shawala kawai dai nan ma ta yi cuta ta kai. Kisa biyu ne bai fita layi sau biyu.
Amma ya kai an ce kisan da ya ma shine kafin miƙewa.
Amma wa ya tashi da kanshi?
Kowa shi ya tashi da kanshi.
Na tashi da kaina, shi ma shi ya tashi da kanshi.
Yanzu ya kake ganin wasan ƙarshen?
Allah ba Allah ban nasara a kanshi. Sannan kuma kawai mu rauni ne ba nake tsoro da mu.
Yanzu da duk kudawa ne, ga 'yan mage ga shi ma dukun fito final. Kai 'yan mage da wa kake sa da za ka yi final?
Ko da wasa da Allah ya bani sa'a.
Yanzu masasarar nan kana jin ta ko baka jin ta?
A gaskiya ne wannan.
Ko kana hawaye ka kore ta kawai. Duk tsoron ka suke. Ka buga da Maryam Mage wanda aka baka nasara a wasan, sai kuma ƙarshe hatsaniya ta biyo baya. Me za ka faɗa kan wasan da ka buga?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Dan da aka buga da kai da 'yan mage.
Maƙiya mahasada akwai da yawa.
Ana ganin kamar baka ce ba ka ce ka ce.
Duniya na kallo. Ya fita layi ba ma so guda ba, so biyu. Amma yana nuna wai kamar shi ya fitar da ni. Wani kuka yake so ya yi. Don 'yan kallo su ce kaji kaji su yana neman.
Wannan kukan kai bai baka tausayi ba kukan da yake yi? Bai baka tausayi ba?
Ni abin da nake so in mai one shot, to ai ya tsallaka kawai da abin nan. Kawai ni duka guda ne sai in mai, to don saboda ma yana guje-guje shi ne ma. Ya sama dan ban ta kai haka. Amma dai wani buguwa ne ya bugu.
Ana ganin kamar za ka buga wasan ƙarshe. Me za ka faɗa? Kuma da 'yan magen.
Ana ganin kamar 'yan mage zuwansa ya takura muku ko Gurmaɗa. Tun daga shi garkuwan kurma ne kaɗai ya bige shi a garin Katsina. Ya cire bakon yana ya kai shi injiri, kai ma gashi yanzu kun yi kada jini biri jini.
Wannan sa'a ce gare ni da kuma Allah ya yarda ko shi ma ba zan na yi kisa biyu ko ka manta.
Kai ka taɓa bige shi?
A ni gaskiya dan ban wannan ne na huɗu ba wanda aka yi.
Kana fatan Allah baka nasara, zaka kai ma za ka kai shi injury?
Nake so ya mai an daɗa ana neman rayuwar shi.
Muna godiya.
Wallahi kuma masoyan mu a taya mu da addu'a.
An buga wasa, Allah baka nasara.
Gani ga coach.
Eh.
Gani ga coach.
Coach ɗin Gurmaɗa, garkuwan Alifada.
Dukar kowa Gurmaɗa ƙwallon jihar Kebbi State.
To kafin mu je coach, a barka da lokaci, fatan muna cin ƙoshin lafiya. Me za a bayyana akan wannan wasa da yau aka tantance waɗanda suka fita da kuma wanda suka tsaya ciki?
Wasa zuwa da wasa ta zuwa haka ake hankuri a gan shi.
Na.
Don haka ko yanzu insha ni na da home kuma dama ni ai nake sama kowane lokaci. Don haka ko yanzu muna fata idan Allah ya kai mu Abuja muna sa rai ko yanzu mu ɗauka.
Alƙalama sun nuna kamar a Gurmaɗan kan an cire maka mutum biyu.
Wannan ba dama ba ne ba. Ban da fargaba wannan. Kaga a babban nauyi na ci so biyu, a ƙaramin nauyi na ci so ɗaya. Kaga ko wannan na gode ma Allah.
Wato wasa ne Wasa ne mai juyawa yau da gobe.
ce ban taɓa da ko ɗaya ne ba.
To a wasan da za a yi garin Abuja, wasan ƙarshe, dan wasan ka Dogo Mai Takwasara ya zo wasan ƙarshe final wanda zai yi damba da Alƙanin Bello. Ya kake ganin wannan wasa?
Wasa sai an tashi. Amma kuma kowane lokaci ni ban taɓa kawo fargaba in dai dan wasa na jama ni ban taɓa kawo fargaba.
Kana da kyakkyawan zaton za ka yi nasara wannan wasan?
Kowane lokaci shirye nake na dambe, kowane lokaci ina sa rai dan wasa na ya buga bai. Insha Allah.
Masu kallon, barkamu da kasancewa da ku. Suna Abubakar Adam Fito kamar yadda aka sani, kuma a taƙaice za mu yi magana akan damben 11 ga wata wanda za a fafata a gidan nan maɓarya da ke jihar Nasarawa. Waƙa baki mai ita an ce tafi daɗi. A taƙaice, wani damba za mu yi tsammani a ranar Lahadi?
Ai bari in gabatar da suna na tukuna, duk da dai an sani.
Eh, kita.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya ASU. A wasan da za mu gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 11 ga wata shine dambe na farko, dambe yar mage da garkuwar kurma, wanda an daɗe ana alkawari wa 'yan kallo, wanda kuma yanzu dai Allah ya tabbatar, masha Allah, dambe zai tabbata.
Lokaci yayi.
Sannan kuma dambe da za a yi tsakanin garkuwar Yahaya Tara, shi Yahaya Tarasa da shi da
Alhassan.
Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda. To dambe na uku kuma shine damben Mai Takwasara garkuwar Dutse.
Za a ƙara mai tashi kenan.
Shi ma za a maimaita shi. Eh, ai ba a taɓa yi a Marawa ba.
Na gane.
Eh, amma kuma Allah ya yarda za a yi shi.
An sa kuɗaɗe a wannan damben?
An sa kuɗi, kowanne damben 200,000 za a yi.
600 kenan.
Eh, sannan akwai damben Ilele da Alkanin Bello, shi ma 200,000.
Me yasa za a yi Ilele da Alƙanin Bello?
Eh, saboda Akwai neman fansa, saboda shi Alkanin Bello ya taɓa buge Ilele, kuma shi Ilele yanzu yana ganin ya kawo ƙarfi, yana son shi ma ya rama.
akwai neman fansa ne? Tun kan ya zama sarki bai bige shi ba, bai neman fansa ba, sai da ya zama sarki.
Kaga dai damben 800,000 kenan. Sannan akwai damben ₦100,000.
Na tsakanin wa da wa?
Kaddaran autar ɗan Bunza da mai kacau-kacau na Kefi. Ina ji ka kalli dabban ko kuma ka ji labarin dabban.
Na kalla yadda aka yi wancan ɗin, to kuma ba sai yadda za ta ƙara ƙarawa.
To ai yanzu baka sani ba. Shi mai kacau-kacau yana ganin yana da ƙarfi, kuma ga yaron nan ya zo ya buge shi. To yanzu fa tafiya yayi bagaji gaba ɗaya ya tare.
Yawa, ya tsumo.
Ya ce sai ya tsumo ta. Kuma mutanen Kefi sun ce za su goya mai baya ya zo ya rama wannan kisan, saboda kar a bar yaron nan ya gudu ya tafi da kisan.
Ba san ran dawo shi ba.
Yawwa, ba san ran dawo shi ba. Sannan kuma su 'yan Kefi sun ce ba wanda zai zo Nasarawa ya ce su da yaki.
Masu kallon mu, mu haɗe da ku a gidan ɓamɓarewa a ranar 11 ga wannan watan Agusta, wato Lahadin nan da muke tafe, inda za a buga wannan mazajen dambe tun daga ƙarfe 8 na safe kamar yadda faɗa har lokacin da za a kama dukkan waɗannan wasanni. Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa, sai mun haɗe da ku.
Masha.